Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Me yasa aka buɗe sabon babin cece kuce kan jaruma Sarayya Aminu ta shirin Kwana 90? A satin nan jaruma Sarayya Aminu, wacce aka fi sani da Rayya Kwana 90, ta saki wasu hotuna da aka dinga yaɗawa, ana kuma ta ƙananan zantuka akan hotunan. Ko da dai hotunan ba su yi ƙazanta kamar yadda sauran hotunan 'yan fim da ke jawo cece kuce ba, amma bata siffata da al'ummar da take wakilta ba, ta Hausawa da Musulmai. Domin ga wanda bai santa ba, kallo ɗaya zai mata ya sa ta a jinsin su Okonkwo da Ngozi. Sai dai masu ciwon baki kan hotunan ba kukansu ta da tsiraici ba, sai ganin zarrar jarumar da ta fito da irin wannan hotuna akan gabar da kowace jaruma ta shiga taitayinta. Cikin salon in gemun dan uwanka ya kama da wuta, kai kuma ka shafa wa naka ruwa. Ko in ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. Sanin kowa ne irin fitinar da wallafa hotunan da ba su da tsafta ya jawo ga masana'antar Kannywood da al'umma Arewa da ma Musulmi baki ɗaya, wanda ya sa jikin kowa ya yi sanyi. Hakan ya sa ganin hotunan Rayya hankalin jama'a ya karkata kanta, ganin ita ko a jikinta an mintsini kakkausa. Wani abin lura game da matan fim masu irin wannan shiga ta kwaikwayon Turawa da marasa addini shine ƙarfi da yaji so suke su karya sasaran da addini da al'ada ya yi musu, na hana su irin wannan shiga da ran suke so, ta hanyar yin kunnen uwar shegu da zagi da hantara da nasihan malamai da magabatansu. Dan ba kowa ba ne ba shi da mafaɗi a cikin ahalinsa ba, sai dai kin ɗaukar nasiha da ba sa yi. A yanzu kuma sun fara nasara wajen sakawa a ran masu zagin nasu cewa zagin da nasihar kamar shiga shindin kadangare yake ga kunnuwansu, wanda har hakan ya daina zama abin magana dan jaruma ta yi shiga banza. Don ko alamar Rahama Sadau, kowa zai magana zai ce ba kan tsiraicin ta zai yi magana ba, sai akan hakan ya jawo an taɓa alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda hakan ya nuna yanzu tsiraicin ga 'yan fim ba abin magana ba ne, sai in ya munanta ko ya jawo wani babban ƙalubale. A wani hannun su ma masu zagin da tsinuwa da nasu laifin, dan ba wanda zai so kanwarsa dai wani abu da ba daidai ba, duk girman laifin ya ji ana tsine mata ko zagin da zai taɓa har da iyayensa. Duk da sun yi abu na Allah wadai, nasiha dai za a ci gaba da kuma addu'a. Amma zagi dama can ba tasiri yake musu ba, balle yanzu da suke ganin ya zame musu jiki. Wani tsohon mawaƙi dai yana cewa kowa ya gyara ya sani, kuma kowa ya ɓata ya sani. Allah yana madakata, yana jira kuma yana kallo. Da fatan Allah ya shirya mana zuri'a, ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu.